Ƙungiyar Real Madrid na cikin shakku akan ko za su iya dogaro da lafiyar ɗan wasa Rodrygo Goes a wasansu da za su fafata da ƙungiyar Valencia a ƙarshen wannan makon, kamar yadda ɗan jarida Jabi na jaridar Cadena SER ya ruwaito. A halin yanzu Rodrigo na fama da rashin jin daɗi a kafar damarsa gabanin wasan da za su fafata da ƙungiyar ta Valencia. Rahotanni sun nuna cewa ɗan wasan ya sha fama da zazzaɓi a 'yan kwanakin da suka gabata, lamarin da ya hana shi yin atisaye tare da ƙungiyar kenan. A gefe guda kuma, Vinicius Junior shi ma ba zai buga wasan da ƙungiyar Valencia ba saboda tara katunan gargaɗi da yi. Haka zalika ɗan wasa Jude Bellingham da kuma ɗan wasa Eder Militao har yanzu suna jinya kuma ba za su kasance a wannan wasan ba. Rodrigo zai rasa wasanni biyu na kara da Real Madrid za ta yi da ƙungiyar Benfica a gasar Champions League saboda dakatarwar da aka masa, kamar yadda jaridar The Athletic ta ruwaito. An hukunta ɗan wasan Brazil ɗin da wasanni biyu na dakatarwa saboda cin mutuncin alƙalin wasa. A cikin neman afuwarsa, Rodrigo ya ce, "Na bari zuciya ta rinjaye ni a lokacin da nake korafi akan ɓata lokaci. Wannan ba irin halayya na bane ba." Ya ƙara da cewa, "Ban taɓa samun jan kati ba tun da nake buga Real Madrid wasa, kuma na san illa abin da na yi. Ina neman afuwar magoya baya, kulob ɗin, abokan wasa na da kuma koci. Za mu ci gaba da kasancewa tare, mu yi yaƙi don wannan tambari da kuma wannan gasar ta zakarun Turai." Haka kuma ɗan wasa Jude Bellingham zai rasa wannan kara saboda rauni, domin ba zai dawo filin wasa ba har ƙarshen watan Maris. Za a buga wasan farko ranar Talata 17 ga watan Fabrairu a birnin Lisbon, yayin da wasa na biyu zai gudana a Santiago Bernabeu ranar Laraba 25 ga watan Fabrairu. Rodrigo ya samu jan kati ne a wasan League da Real Madrid ta sha kashi da ci 4-2 a hannun ƙungiyar Benfica, wanda hakan ya hana Real Madrid kammala a cikin manyan takwas da kuma samun tikiti kai tsaye zuwa zagaye na 16 na gasar zakarun Turai. A nan kuma za ku ji cewa tsohon tauraron La Liga wato Walter Fandian ya bayyana cewa ɗan wasan tsakiya na Real Madrid Federico Valverde bai kai matsayin da ya dace don zama kaftin ɗin ƙungiyar babban birnin Spain ɗin ba. Fandian ya ce Real Madrid ko da yaushe tana buƙatar jagora na gaskiya. A yanzu suna da Federico Valverde a matsayin kaftin, amma har yanzu yana kama da matashin ɗan wasan da muka sani shekaru da dama da suka wuce. Ya ƙara da cewa, "Ina ganin har yanzu yana da ƙuruciya sosai don ɗaukar nauyin jagoranci. A gani na suna buƙatar wani daban." Haka kuma Fandian ya yi nuni da yiwuwar dawowar Sergio Ramos, inda ya ce zai iya zama babbar gudunmuwa ga babban koci Alvaro Arbeloa idan ɗan wasan Sergio Ramos ya dawo. Ya ce Ramos babban ɗan wasa ne mai ƙarfi a jiki kuma abin koyi ne ga sauran 'yan wasa. Zai iya taimaka ma Alvaro Arbeloa sosai. Da ni ne da na kira shi, in ji tsohon tauraron ƙungiyar ta Villarreal. Wani rahoton kuma ya ƙara da cewa ana sa ran tauraron ɗan wasan Real Madrid wato Federico Valverde zai koma matsayinsa na asali na tsakiyar fili a wasan da za su fafata da ƙungiyar Valencia a ƙarshen mako, kamar yadda jaridar Diario AS ta ruwaito. Dan wasan ƙasar Uruguay ya buga wasannin baya a matsayin ɗan wasan baya na dama ne sakamakon matsalolin raunin da ƙungiyar ke fuskanta, amma babban koci Alvaro Arbeloa na shirin mayar da shi matsayinsa da ya saba fafata wasa. Hakan ya biyo bayan dawowar ɗan wasan ƙasar Ingila Trent Alexander-Arnold daga rauni, yayin da Dani Carvajal ma ke ci gaba da aiki domin samun cikakkiyar lafiya bayan tiyatar gwiwa da aka masa. Dan wasan ɗan asalin ƙasar Uruguay ya zama muhimmin ginshiƙi ga Alvaro Arbeloa, kuma rawar da zai taka za ta kasance mai matuƙar muhimmanci ga Los Blancos wajen farfaɗo da ƙarfinsu da kuma fafatawa domin lashe kofuna. A nan kuma za ku ji cewa a cewar jaridar Marca, ɗan wasa Ferland Mendy ya shirya komawa cikin 'yan wasan farawa na Real Madrid a wasan da za su fafata da ƙungiyar Valencia bayan ya murmure daga raunin da ya samu. Dan wasan bayan na hagu mai shekaru 30 ya kammala atisayen ƙungiyar gaba ɗaya kuma yana nan a shirye don buga wasan, inda ake sa ran koci Alvaro Arbeloa zai maido shi kai tsaye cikin jerin 'yan wasan na farko. Dawar Ferland Mendy na zuwa ne a matsayin babban ƙari ga Real Madrid, wadda ta sha fama da rashin daidaito a tsaron baya a kakar bana sakamakon yawan raununukan da 'yan wasan ta ke samu. Sai dai har yanzu lafiyar sana jawo muhawara, domin Mendy ya shafe lokuta masu yawa 'yan shekarun nan yana jinya saboda matsalolin tsoka, raunin gwiwa da kuma ƙananan raunukan da suka hana shi samun cikakken daidaito a wasan. Tun bayan da ya koma Real Madrid a shekarar 2019, dan wasan Faransan ya sha samun dogon lokaci a jinya, lamarin da ya hana shi buga muhimman wasanni a lokuta masu yawa na kakar wasa ta bana kenan. Duk da haka, idan yana cikin ƙoshin lafiya, Mendy na daga cikin amintattun 'yan wasan baya wajen kare kai a ƙungiyar, kuma samuwarsa ana ganin tana da matuƙar muhimmanci gabanin jerin wasanni masu tsauri da ke gabatowa. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasa Fermin Lopez na jin daɗin kakar wasa mai ban mamaki a Barcelona a fili da kuma bayan fili. Ɗan wasan tsakiyar mai shekaru 22 ya riga zura ƙwallaye 10 tare da bayar da gudunmuwar ƙwallaye 11 aka zura a kakar wasa ta bana. Sakamakon kyakkyawan salon wasansa, an ba shi sabuwar kwangila har zuwa watan Yunin shekarar 2031, wadda aka cimma matsaya a kanta a ranar 30 ga watan Janairun da ya gabata, kuma aka sanya hannu a hukumance a ranar Juma'a a Spotify Camp Nou tare da shugaban kulob ɗin, wato Joan Laporta. A lokacin gabatar da shi, ɗalibin La Masia ya bayyana burinsa na ɗaukar ƙarin albashi a Barcelona. Ya ce, "Zama kaftin ɗin ƙungiyar abu ne da nake matuƙar buri. Tun ina ƙarami nake goyon bayan Barcelona, kuma rayuwata gaba ɗaya tana tare da Barcelona." Fermin ya kuma nuna sha'awar zama a kulob ɗin na dogon lokaci. "Ina fatan zan zauna na tsawon shekaru da dama har ma in kammala aiki na anan. Hakan zai zama farin ciki na da cikar buri a gare ni. Ban taɓa samun sauƙi ba. Kullum rayuwa ta cike take da ƙalubale, kuma hakan ne ya taimaka min wajen koyo da inganta kaina." Dangane da abin da ke gaba, ya ƙara da cewa, "Mu iyali ne, mun koma Spotify Camp Nou, kuma ina fatan za mu kafa tarihi. Lashe gasar Champions League ne babban burinmu." A nan kuma za ku ji cewa a cewar jaridar Sport, dan wasan gaba na ƙungiyar Barcelona Robert Lewandowski ya amince damar da ake bashi ta ɗan wasa na biyu a kakar wasa ta bana. Dan wasan ɗan asalin ƙasar Poland ya rasa matsayinsa na babban ɗan wasan gaba a ƙarƙashin coach Hans Flick, inda ɗan wasa Ferran Torres ya karɓi wannan matsayi a kakar wasa ta bana. Robert Lewandowski ya amince da wannan sauyin matsayi ba tare da ƙorafi ba, saɓanin shekarun baya, domin ya fahimci ƙalubalen lafiyarsa da kuma rayuwar ƙwazonsa da ya fuskanta a wannan kakar wasan ta bana. Haka kuma yana kusa da ƙarshen aikinsa na ƙwallon ƙafa. Duk da haka, ɗan wasan mai shekaru 37 na ci gaba da ficewa ta fuskar jagoranci, ƙwarewa, ƙwarin zuciya da kuma ƙishirwar lashe kofuna da zama mafi kyau. Ya zura ƙwallaye 12 tare da bayar da uku aka zura a dukkanin gasa a kakar wasa ta bana. Kwangilarsa za ta ƙare ne a lokacin bazara, kuma ana danganta shi da barin club ɗin. A nan kuma za ku ji cewa a cewar Mundo Deportivo, dan wasan tsakiya na Barcelona Pedri na samun ci gaba sosai wajen murmurewa daga raunin tsoka, wato hamstring, kuma akwai yiwuwar ya dawo filin wasa a wasan da za su fafata da ƙungiyar Levante, wato ranar 22 ga watan Fabrairu. Dan wasan tsakiyar na ƙasar Spaniya ya rasa wasanni huɗu na baya-bayan nan, kuma ba zai kasance cikin tawagar wasan gobe da ƙungiyar Mallorca ba. Haka kuma an tabbatar da ba zai buga wasan farko na kusa na ƙarshe na Copa del Rey mako mai zuwa ba. Haka nan Barcelona ba za ta gaggauta dawo da shi a wasan La Liga da za su fafata da ƙungiyar Girona a ranar 16 ga watan Fabrairu ba. Sai dai suna shirin mayar da shi a wasan Levante. Duk da rashin Pedri, ƙungiyar Hans Flick ta ci gaba nuna kyakkyawan tsari da ƙwazo sakamakon bajintar ɗan wasa Marc Bernal, Dani Olmo, Frenkie de Jong da kuma Fermin Lopez. A nan kuma za ku ji cewa Manchester United na shirin sake buɗe tattaunawar kwangila da ɗan wasa Kobbie Mainoo bayan dawowarsa cikin kyakkyawan tsari a ƙarƙashin jagorancin Michael Carrick. Dan wasan mai shekaru 20 ya fara dukkanin wasanni tun bayan da Carrick ya karɓi ragamar horarwa, inda ya fice a wasannin da aka fafata da ƙungiyar City da ƙungiyar Arsenal da ƙungiyar Fulham bayan da aka ajiye shi a benci a farkon kakar wasa. United na son ƙulla masa sabon kwangila na dogon lokaci kafin kakar wasa ta ƙare, kuma tun daga farko sun bayyana cewa ba su taɓa shirin sayar da shi ba. Har yanzu Kobbie Mainoo na kan ƙaramin kwangilar da ya sanya hannu a shekarar 2023, kuma kulob ɗin na son sabbin sharuɗan da za su dace da muhimmancin rawar da yake taka a ƙungiyar a yanzu. To jama'a masu bibiyar labaranmu, labaran namu yau ba su da yawa, anan za su dakata. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa.